A batun kisan kai da Umar ya yi da ya shiga hannu, har inda wannan maƙoci ya ba da tabbacin cewa shi a gabansa aka yi, to wa'annan fa maƙota sun shiga hannu, inda a yanzu ake tuhume-tuhumensu ganin yadda suka fito suka yi bidiyo a social media, inda wannan bidiyon nasu ya watsu cikin jama'a, kuma ake tabbatarwa akan cewa ai a gaban sa aka yi, kuma su kuma maƙota ne. Da 'yan sanda ta jihar Kano ta cafke wa'annan wa'anda suka ce su a gabansu aka yi, sun gani da ido, a inda yanzu ake tuhumar su akan irin abubuwan da suka gani bayan sun yi ikirarin su a gabansu aka yi, ya ga lokacin da suka hau tsani da dai sauransu. Sannan kuma ya yi ikirarin cewa ai su suka kirawo jami'an kwastam, jami'an 'yan sanda da dai duk wani mai kuma kaki yake nunawa. To ashe zancen da yake yi duk ƙarya ne. Yanzu ga can ya shiga hannu, yana hannun Abdullahi Haruna Kiyawa, yana yi masa tambayoyi inda yake ƙaryata irin abubuwan da ya yi da kuma sauransu. Lallai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano tana umartar jama'a su daina irin waɗannan maganganu in dai ba a gabansu aka yi abu ba, to su daina cewa sun gani. Yawa, in dai ne a gabansu aka yi ne, to za su iya faɗar haka, amma in dai ba a gabansu aka yi ba, su daina ba da shaidar da ba ta kamata ba. Da jiya muka kawo muku gwamna ya ziyarci wani mutumi da aka yi masa ta'asa, inda ya yi masa alƙawarurruka da yawa, kuma sannan ya yi masa dai abin da ya kamata. Ya je ya ziyarce shi saboda kaga shi gwamnansa ne. To dai wannan abubuwa na alheri, ana ta zuwa ana ta gaisuwa ga wannan abin da ya faru, har ma da 'yan siyasa, har ma da malamai. Mun ga Malam Aminu Daurawa a wajen wannan mutumi, ya je shi ma suna ganawa da shi, yana yin addu'a dai da sauransu. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan ƙarerakin da waɗannan maƙotan suke shararawa? Shin menene yasa ake yin haka ne? Menene yake faruwa? Rubuta mana shi a comment section. Na kuma bara addu'a, ka yi wa wanda abin ya shafa addu'a, saboda wannan rashi da wannan mutum ya yi ba ƙaramin rashi ya yi ba. Muna bara addu'a ka Allah ya sa Allah ya kwantar masa da hankali, ya ci gaba da rayuwa dai da sauransu.